Wannan sako ne ina so in tura ma shi dan uwanmu Adam Ashaka. Adam Ashaka. Dan Allah duk wanda ya ga wannan saƙon nan ya taimake ni ya tura zuwa ga Adam Ashaka. Adam Ashaka ya tura mun numban wayansa cikin satin nan da ya wuce, a cikin kwanakin bayan nan, wai in kira shi ko kuma in tura mai numban wayana. Amma akwai abu ɗaya da Adam Ashaka bai sani ba. I'm a very spiritual man. Adam Ashaka, I'm a very highly spiritual person. In ka ga wani maganan da nike, ka ga ban da tsoro, bana tsoron komai because I'm a very highly spiritual person. Da ya tura min number wayansa, sai na rubuta number, sai na mika ma Allah. Da na yi addu'a kenan, sai mala'ikun da suke kewaye rayuwa na, sai dai ya buɗe mun ido. Da ya buɗe mun ido kenan, sai na ga nufin abin da Adam Ashaka yana so yi. Dalilin da ya sa ya tura mun wayansa in kira sa, akwai munafunci a ciki. Inda na gane munafiki ne, yana so ya munafunci a ciki. Adam Ashaka, ba zan baka waya na ba, kuma ba zan kira ka ba, saboda na gane baka zuwanka ba na alheri ba ne, ba na fahimta ba ne. Zuwanka akwai munafunci a ciki. Mala'iku sun nuna mun ko. Saboda haka, shawarar da zan baka, ka tuba ka karɓa Yesu ya zama mai cetonka. Ka zama mai gaskiya a bakinka. Ka zama mai gaskiya, duk abin da ka faɗi, Allah zai zama shaidan maganar nan da ka faɗi gaskiya ne. Amma
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. So ‘yan uwa, kun ji dai maganan da wannan ɗan iskan ya faɗa, zakin roba kenan. Fulani suka ce kulna kulnowa. Ya gudu, duk wayoyin shi ya kashe su. Yana da wakar musulmai su yi tracking ne su kashe shi. Kai ka san duk duniya kaf, wallahi tallahi, ko ka bar Najeriya, wani su musulmai za su iya kashe ka a wani ƙasa. Na rantse da Allah, in dai suka san abin da kai dai. Bari in ga maka wata, babu wani jami'in tsaron da ya isa ba kariya a Najeriya in ka zagi Annabi Muhammad. Wallahi tallahi babu shi. Idan kana tunanin DSS ko a cikin su ma akwai musulmai ko babu? Bari in ga muku, yan uwa musulmai, ku sani fa, zagin Annabi Muhammad, kowane musulmi a duniya wannan shine aqidansa. In ka zagi Annabi, na rantse da Allah da halicce ni, ya ɗau mataki a kanka. Wannan shine aqidan duk wani musulmi. Idan ma polisawa kuke cewa polisawa su bai protection, a polisawa ba musulmai. To tun muna yara da wannan aqidan a cikin muka tashi, kuma akai za mu mutu. Duk wanda ya zagi Annabi, na rantse da Allah, ko gwamnati ba ɗau mataki akan shi bai, mun ɗau mataki akan shi. Ba mu ce dole ka yarda da Annabi Muhammadu ba, amma duk duniya babu wanda ya sai zagi Annabi Muhammadu ya zauna lafiya. Wallahi ƙarya ne. Idan sojoji kuke magana, sojojin ba musulmai? Saboda su jami'an tsaro da ba su yi bidiyo su faɗa ba, amma abin da yake ran mu shi yake ran su. In DSS ne, akwai musulmai a cikin su. Su saboda ka zaman lafiya ka kawai kar ka zagi Annabi Muhammadu. Amma in ka zagi Annabi, duk duniya babu wani wanda ya isa ba kariya wallahi. Kwanaki wani ya zagi Annabi Muhammad a Faransa, wani musulmi ya caka mai wuƙa a gaban jami'an tsaro, aka kama shi. Yana prison yanzu haka, amma ba ya regretting abin da ya yi. So abin da nake so, uwa Kiristoci, akwai musulmai da sun zagi Annabi Muhammadu an kashe su. Abin da ya faru da Deborah bai zama muku lesson ba, bai zama muku darasi ba? Bari in ga muku wata magana ba. Na rantse da Allah da ya halicce ni, duk musulmin duniya muna haƙura da komai, duk wani cin mutunci wa kuka yi za mu haƙura, amma ban da zagin Annabi Muhammad. Muna faɗa, muna faɗa, ba mu ce kowa ya yarda da Annabi Muhammad ba. La ikraha fid din, there is no compulsion in Islam. No one can force you to accept Prophet Muhammad as a true prophet by force. Ka gane me nake nufi ko? Amma abun da muke faɗa kuma, ba za ku ci mutuncin shi ba, ba za ku zage shi ba. Qur'ani, addinin mu ya hana mu zagi addinin ku. Wala tasubbu allazina yad'una min dunillah. Allah ce kar ku zagi abun bautan wayansu. So saboda haka dan me za ku zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wannan bawan Allah da kuke gani, wannan bawan Allah ya taɓa wani bidiyo a kaina, yake cewa ina zuwa ina samun Kiristoci 'yan ƙauye ba su da ilimin Bible, ina yaudarar su, ina musuluntar da su. Ya ce idan na isa, a cikin Gombe yake, idan na isa, ai ni dan Gombe ne, shi dan Gombe, in na isa ni dan halal ne a cikin uwata, haka ya gane. Ya ce zo mu tattauna da shi. Ya yi bidiyon nan ina Taraba, ina dawowa shine ko je yi wannan bidiyon, yana tura min namba na, ya ce kira ni, ni zan zo duk inda yake a Gombe ko a cikin church ɗinsu mu tattauna da shi. Shine mai kwandara ƙaryar ne, ya ce ai Ruhu Mai Tsarki ya ce man ni munafiki ne, kada tattauna da ni. Ko zo na mamaki, da yawa daga cikin uwa Kiristoci sun yadda da wannan magana. At the end, da kaina ni Adamu Ashaka na sa aka nemo min numban wayan shi, ni na sa aka nemo min numban wayansa.
Ba iya ban ba. Na sa aka nemo min numban wayansa, na ce wannan tattaunawan da kake gudun ya yi ta. Ka ce 'yan ƙauye ne, ana ganin su ba su da ilimin Bible. Kai da kake da ilimin Bible ɗin, ka zo a tattauna da kai. Bible bai ce ka tattauna ba? Bible ya ce mu tattauna. Ƙur'ani ya ce mu tattauna. Ka zo a tattauna, duniya ta yi judging which people are in right path. Wallahi ya ƙi. Ya zo in na kira shi a waya ma na rejecting, yana kiran shi a waya, Truecaller nuna mar Adam Ashaka, ya reject my call, ya ƙi waya da ni. Cikakken jahili ne, ba abun da ya sani a Bible. Kun za a Christianity ne kaɗai za ku ga jahili ba abun da ya sani amma fasto ne. Ba ga Fasto Mamman Mamman ba? Billahi alladhi la ilaha illa huwa, Fasto Mamman Mamman, na rantse da Allah, karatun Bible na Turanci bai iya ba. Billahi alladhi la ilaha illa ba zai iya karanta maka Bible na Turanci ya gane me ake nufi ba, amma na daga cikin manyan fastocin da ake ji da su a arewa. So a Christianity za ga cikakkun jahilai, mutum bai haddace ayoyin Bible ƙwaya 10 masu kyau a kansa ba. So amma fasto ne. To tun da jahili ne, yanzu bayi da wani abun da zai faɗa a cikin Littafi Mai Tsarki. Me zai burge Kiristoci? Ya zagin Musulunci. Shine ba abun da wannan yake yi ba. Shi za ku ga ya ce Annabi Muhammadu kaza, ya ce kaza, ya ce. To jahili ne, bai san Bible din ba, balle ya karanta Bible din. Abu ne kuma ana so dole sai an zama pastor saboda a ci kuɗi, hanyoyin samun kuɗi ne. Ba ga wannan Mamman Mamman ba, ana turo mar kuɗi daga wurare da ya yi katon tumbi, ya zama kato, shi ma cewa yake ko ragon bai kai shi katon wuya ba. Amma cikakken jahili ne, mu mun san jahili ne. Shi yana yanzu Mamman Mamman duk duniya babu abun da Mamman Mamman ya tsana kamar a ce mai tattauna da Adamu Ashaka. Na ran da na san zan tona mar a cikin in yi disgracing din shi in public, mutane su gane cikakken jahili ne. In na kira shi ma ba a ɗaukan wayana. Wani ya taɓa kiran shi, ya ce zai haɗa mu muƙabula da shi, zai ɗau nauyin muƙabulan da inda za a zauna da wani, ya ce zai providing security, sannan kuma yana so Mamman Mamman ya faɗi a ina yake so a yi. Sai Mamman Mamman ya iya da ya post, ya ce wai muƙabula da Adamu Ashaka wai ɓata lokaci. See, wannan shi ne abin da yake faruwa. Shi rawa ga duk wanda jahili ne, bai san Bible ba, za mu shi ne zai na zagin Musulunci. Yanzu ba Fasto Mamman Mamman ba, banda zagin Musulunci, yau ya zagi Musulunci, gobe ce kaza kaza da sauransu. Me ya aikin shi? Me yake? Su Pastor Benjamin da yake sun ɗan yi karatu, kuna ji suna zagin Islam kullum, ya dai suna karanto ayoyin Bible. Kuma Pastor Benjamin me za su ke tattauna da mutane? Saboda suna da ilimin Bible din. Amma shi wannan da shi da Mamman Mamman tafiya su ne, saboda jahilai ne, ba su da ilimi, ba su san komai ba, za su iya bayani. Wannan ɗan iskar, na yi challenge ɗin ku, ku nemo min bidiyon shi na minti 3 wanda yake karanta ayoyin Bible ya fassara babu, kamar yadda Mamman Mamman baka zai kawo min bidiyon shi ko na minti 3 wanda yake karanta ayoyin Bible ba. Duk bidiyon su ya ƙare a zagin addinin Musulunci, saboda ba su da ilimin Christianity din. To yanzu me za su yi? Su ja attention ne yan uwansu Kiristoci su zo su shine kawai su zagi addinin Musulunci, a ce musu jarumai. To ya kai kenan. Yanzu ku duba wannan, ka taro match ɗin da ba za ka iya tarewa ba. Yanzu da nake muku magana, duk lambobin shi ba za shiga, ya gudu. Layukan shi ma a labarin da za mu ya ciccire layukan shi ma a waya. Wa an ce musulmai za su yi tracking ne su kashe shi. Na ce ashe kai ƙaramin shege ne, kai ƙaramin ɗan iska ne. Ka san ba za ka iya ba ka fara. Don me za ka fara aikin da ka san ba za ka iya karisawa? Wallahi tallahi, yan uwa mu Kiristoci, ba ma neman rigiman kowa, muna zama lafiya da kowa. Musulunci bai ce mu yi rikici da kowa ba, Musulunci ya ce mu zauna da kowa lafiya. That is the reality. Ku duba yanzu haka da nake bidiyo na, yana cikin Kano. Ku je Sabon Gari, duk Kiristoci ne a wurin yi, ba wanda ya taɓa taɓa su. Ku je duk state na arewa, ina ne Kiristoci ba su zama lafiya? So amma abin da muke fara, babu kuma wanda ya sai zagi Annabi Muhammadu ya zauna lafiya. Za ka ƙi yarda da shi ka zauna lafiya, amma ba za ka zage shi ka zauna lafiya ba. Saboda haka wannan ina so ya zama darasi ga yan uwa Kiristoci, mu zauna lafiya.